Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ban san abin da ke damun kaina ba, kai ba na jin daɗi. Allah, ina buƙatar abu al'ajabi, ina buƙatar wani ya zo ya mani addu'a. Ban dai fahimci abin da ya sa ba na jin daɗi ba.
To ba abu mai wuya ba ne sosai idan ka gano idan yanzu ne ka fara sauraron Allah.
Mai kiɗimammen tunani da yake kiɗime ta ko'ina ba zai iya kimtsa hankalinsa akan komai ba. Ba Allah ba ne. Mai Wa'azi Sura 5 aya 1 ya ce, lura da ƙafarka sa ta wurin sa hankalinka
ga abin da kake yi. Yanzu.
Yanzu ma'anan shi kalman yawo, tafiya babu manufa, yawo.
Tafiya a hankali, kwana-kwana, tafiya inda babu manufa.
Kin shirya taku ko zama a rikice.
A faɗi gaskiya, idan mun bar hankalinmu suna yawo ta ko'ina, a kasari muna naƙasa zukatanmu ne, saboda Allah na son zuciyan ya taimake mu a cikin kowane ayyukan da muke yi. Na kula cewa idan na kimta zuciyana akan abu da nake yi ko idan ina rubutu, yanayin rubutu na yakan ingantu.
Amma idan ina rubutu kuma ina tunanin wani abu daban, yanayin rubutu na sai ya fara lalacewa.
Haka yadda Allah ya halicce mu shine yana so mu kimtsa kawunanmu mu kuma saka hankalinmu. To domin daman yin wannan dole mu rage gudu. Kuma yawancinku za su ce ayyuka sun yi mani yawa. Tafiyan rayuwa ya yi sauri da yawa. Ka san me, bai kamata mu yarda rayuwa ta ja mu ba. Ya kamata mu koyi yadda za mu ja rayuwarmu mu kuma daina yarda rayuwa ta ja mu. Idan ayyuka sun yi maka yawa, yanke wasu abubuwa daga tsarin ayyukanka. Idan tafiyarka ya yi sauri da yawa, rage gudun. To abin nufi watakila ba za ka cimma burin dukkan abubuwan da kake so yi ba. Ya kamata ka more shi, kuma ba za ka iya more shi ba idan hankalinka baya kan shi. Muna rayuwa a cikin zamanin kau da hankali. Markus Sura 4, aya 18 da 19. Sa'an za mu duba cikin wani ayan, aya 24, wanda yana da kyau sosai. Yana magana akan misalin mashuki. Kuma waɗanda aka shuka cikin ƙaya su ne waɗannan da suka ji kalmar Allah, sa'an nan kula da kuma ɗawainiya na duniyan.
Kau da hankali na zamani, shagali da jin daɗi da ƙwalyan ƙarya da ruɗane na dukiya.
Da zafin nema da zurfin ƙauna na sauran abubuwa suka shigo suka toshe kuma suka shake kalmar, sai ta zama babu amfani. Haka duk sa'an da ka gwada ɗaukan lokaci da Allah, za ka samu kau da hankali. Wa ya taɓa lura abubuwan da ba su cancanta ba sukan faru sa'an da ka gwada ɗaukan lokaci da Allah?
Ka yi mamakin wane irin abubuwa ne kuka fuskanta kafin ma ku iso wannan taron yau?
Ko a daren jiya.
Ya kamata ka ƙwallafa ranka kuma.
Ka bar shi a ƙwallafe saboda ya kamata mu gane muna da magabci.
Shi baya so mu yi koyi maganar Allah, kuma idan har ka iya isowa majami'a to baya so ka sa hankalinka ga kowane abun da ka ji.
Bai kula sosai ba idan jikinka na can, in dai har baka wajen. Amin. Haka sa'an da nake wa'azi yau, kada ka je ka samo gurasa, kada ka je ka samo kofi.
Kada ka fita.
Saboda ina aiki tukuru don in taimake ka ba don ka je wani waje ba. Yanzu bari mu duba Sura 24. Sai ce masu, ku lura da abun da kuka ji. Ma'auni, ina son wannan. Ma'auni na tunani da nazari da ka auna ga gaskiya da ka ji, zai zama ma'auni na hali da ilimi da zai sake zuwa maka kuma.
Cikin wasu kalmomin, mu ƙara ji sau ɗaya.
Zai taimake mu, amma ba zai taimake mu kamar yadda zai yi idan muka yi nazari a kai, a kai, a kai, a kai ba. Yanzu Kiristoci ma kamar sun fara jin tsoron kalmar nan nazari. Saboda alakarsa yanzu da addinan gabas da shihirori har ma da abubuwa na zamani. Amma magana Allah ne daga farko. Mu daina ba da abu mai kyau ma magabci.
Da kuma jin tsoron shi.
Kana iya zama ka yi nazari. Kana iya zama ka rufe idanunka.
Sa'an nan ka yi tunani kan maganar Allah.
Ni tsarkake ne cikin Kristi. Allah ya shirya kyakkyawar gaba domina. Abu mai kyau zai faru da ni yau cikin sunan Yesu. An sake mani haifuwa. Allah yana ƙaunata ko da yaya. Sa'annan kuma idan har kana so ka ci riba daga cikinsa, za ka iya farawa kuma daga farko. Ni tsarkake ne na Allah cikin Kristi.
Allah yana ƙaunata.
Ina nufin za ka iya zama a can kuma ka iya tunani kawai akan wancan abu ɗaya na mintuna 5.
Na shirya da Allah. Shirye da Allah. Shirye na shirye, ina shirye na shirye da Allah. Na shirya da Allah. Sai kuma nan da nan
wani kibiya zai taho.
To, i kana yin abubuwan da ba daidai ba kai ma. Ba na tunani daidai yanzu, ban san abin da nake yi da ba daidai ba.
Ni tsarkake ne na Allah cikin Yanzu duk sa'an da ka yi haka yana kamar kara daɗa yin zurfi, ya kara ɗan zurfi,
Kristi. ya ƙara zurfi. Amma zan iya gaya maka da gaske, Kristoci suna jin tsoro. Krista da yawa, ba duka ba, amma da yawa suna tsoron kalmar nazari. Ina nufin a lokacin da nake majami'an da nake zuwa a tsawon shekaru da yawa,
inda na koyi ginshiki mai kyau a kan ceto, amma ba na samun kowane irin nasara cikin rayuwata.
Ina nufi idan na ji kalmar nazari sai nan da nan in yi tunanin sihiri ne.
Za ka iya koya ma mutane yadda ake yi wani abin.
Za ka iya sabunta zuciyarka ta wurin yin tunani akan abu ɗaya akai-akai, kuma idan ka yi tunani abin da Allah ke tunani, za ka samu abin da Allah ke so ka samu. Haba mana yanzu wani ya yabi Allah.
Ɗauke ido daga duk abin da zai ɗauke hankali daga Yesu.
Ɗauke ido daga abu mai ɗaukan hankali. Kuma bari kawai in jefo wannan waje, dakika ɗaya kawai zai ɗauke ni in yi. Ɗaya daga cikin abubuwan da Shaiɗan ke amfani da shi wajen kau da hankalinka daga Allah shine tuhuma ka akan duk laifin da ka taɓa yi. Duk sa'an da Shaiɗan ya tunashe ka akan abin da ka yi da bai dace ba, ya kamata ka dubi gicciye ka ce, "Ina godiya domin Yesu ya riga ya biya wannan kuma an yafe mani, an sabunta ni." Bari in gaya maku wani abu, saƙon bishara shine labari mafi girma duk duniya. Babu wani labari mai kyau a matsayin labari kamar wanda muke da shi yanzu.
Yanzu abu na biye da za mu tattauna shine Sura na 10 a cikin littafin.
Kuma akan tunani. Yawo. Muna magana kan yawon hankali mai yawo. Dalilin da ya sa yana da muhimmanci mu tattauna kan tunani shine Korintiyawa ta biyu Sura 10.
Domin rushe zace-zace, la'akari da zantutuka, da kowane maɗaukakin abu wanda ya ɗaukaka kansa domin gaba da ilimin Allah.
Haka mun kamata mu yi hankali da tunani da ya wuce kimma. Me yasa? Saboda yakan kai ga rikicewa.
Kuma yakan kai mu a yawancin misalai nesa da kowane irin tantanci kuma ya kai mu ga rashin biyayya ga Allah. Idan kana da rawan kai sosai ko abin da nake kaunan kira kai mai faɗi.
Kawai kaunan kiran kai mai faɗi. To yana nufin kana rayuwa kawai ba a cikin hankalinka ba kuma baka damu ka duba komai da Ruhu Mai Tsarki ba. Yanzu ba a kira mu mu yi tunani akan komai ba. Yana da kyau ka yi tunanin abubuwa, amma ina da wani doka a rayuwata da zan tattauna tare da ku. Zan iya tunani akan komai. Zan iya.
Zan iya tunani akan komai, zan iya jimamin abu. Zan iya bincika abu, zan iya ƙoƙarin in fahimci abu har in kai ga rikicewa, kuma duk sa'an da na rikice, wannan shine alama na kuma a nan nake tsayawa.
Saboda Allah ba tushen rikicewa ba ne.
Ina da damuwa a rayuwata.
Me yasa wani ya faru da ni? Ban gane dalilin faruwan wannan ba. Me yasa wani ya faru da ni? Me yasa wani zai faru yanzu? Na yi addu'a akai, akai, akai. Duk sa'an da na fara tafiya ƙasa, jin a rikice, ina kamar, tsaya minti ɗaya, ba sai na gwada kafin in fahimci wannan ba. Allah ya sani me yasa, ba sai na san dalilin ba. Duk abin da nake so in sani kawai shine. Ba sai ka san dalilin ba, muddin dai ka san wanda ya san dalilin. Amin. Guda nawa a cikinku suke ƙaunar gwada neman fahimtar abubuwa? To ka san me, za ka kuwa yi asarar lokaci mai yawa a rayuwarka a rikice. Abubuwa da yawa akan Allah asiri ne.
Asiri abu ne wanda ba za mu iya fahimta ba.
Sa'an da kake kallon wasan asiri, idan asiri mai kyau ne, to sai ka jira har zuwa ƙarshen sa. Allah yana da sirri da yawa kuma dole sai mun jira har ƙarshen.
Domin mu ga
asalin abin da ke faruwa. Akwai abubuwa da yawa da na gane su yanzu wanda da ban gane su ba sa'an da nake fuskantar su, kuma na yi asarar lokaci mai yawa a neman fahimtar su. Abin da ya yi kawai shine kawas da hankalina daga Allah. Baka da irin wayo da har za ka iya jan rayuwarka kawai ka ba da gari a ƙoƙarin neman ka fahimce shi. Na jarabtu da yawan yin tunani da za ka iya ba da gari. Yanzu muna da abubuwa kaɗan a nan a yau don a taimaka mani a ba da saƙo. Haka zan baka wani labari wanda asalin daga cikin wannan littafin, labarin jan riga.
Mai yiwuwa ka taɓa ji, mai yiwuwa baka taɓa ji ba, amma za mu ƙara ba da shi kuma.
Na sayi rigar na watakila shekaru 27 da suka wuce. Kuma sabuwar riga ce, na yi tsammani tana da kyau sosai, a gaskiya na so ta sosai har na sayi wanda ya fi girma saboda ba su da mai daidai da jikina.
Na sayi ja da azurfan 'yan kunne da suka dace da rigar.
Na kai gida a ƙarƙashin jakar leda, na rataye ta a ɗaki. Kawai ina sha'awar rigar duk sa'an da na shiga, wannan jan rigar tana da kyau. Amma kawai ban ji kamar lokacin da zan saka rigar ta yi ba tukuna. To wata rana ina cikin ɗakina ina addu'a akan wata budurwa wanda ta ba da kanta a ɗaya daga cikin taron da nake a kowane mako a St. Louis a can lokacin, sunanta Ruth. Ruth albarka ce sosai. Menene zan yi don yin albarkaci Ruth Ann? To nan da nan idanuna suka faɗa akan jan rigar. Kuma na yi tunani ba zan iya bata wannan rigar ba, sabo ne.
Yanzu ga yadda wannan ke aiki.
Na sani a nan babu magana, wannan tsayayyen ƙaramin murya wanda ba shi da murya yakan zo ne cikin sani.
Yaya zan iya albarkace Ruth Ann?
To kaga gaskiyan shine ban so in bayar da rigata ba, haka Iblis ya shigo nan take ya taimake ni. Ba za ki bayar da wannan rigar ba, wannan sabuwa ce. To wane ne ya ce ba za ka iya ba da sabon abu ba? A lokacin baya ina dai kamar
ba mai kyautan gaske can ba ne, da ina ɗan yin kyauta amma ba sosai ba. Kuma nakan ba da abu ne idan na gama da shi, amma tabbatacce ne banda idan ina so. Wanda yanzu na koya cewa wannan ba kyauta ba ne. Allah ya gaya mani a ƙarshe, me yasa ba za ki daina yi kamar kina bayaswa kuma hannu sake sa'an da kike tura duk waɗannan abubuwa ma talakawa? Ki gode masu da su karɓa daga hannunki saboda ba ki so su kuma dama. Bayaswa da gaske ne idan kika fara zubar da abubuwan da kike so da ganin dama. Tsaya daram da ni, kada ku je ko ina.
Tsaya a nan.
Haka ya bani mamaki yadda cikin tunani, saboda na yi la'akari cewa Allah bai ce min in ba da sabuwar rigar ba. Kuma sa'an nan na yi tunani kan abin da na biya akan rigar, kuma sa'an nan na tuna ma da wannan ja da azurfan 'yan kunne da na saya da suka dace da rigar. Haka ina gaya maka, watakila bai ma kai dakika 30 ba.
Kuma na ji daga Allah, na kau da tunanina gare shi.
Kuma har na je nesa da tunanin wai ka san Shaiɗan ne kawai yake neman ɗauke abin da nake morewa. Haka sai na ɗauki kalma ɗaya daga Allah na zama da shi barazana daga Shaiɗan.
Sai na yi rashin biyayya ga Allah duk cikin tunanin.
Ban yi tsammani muna da sani yadda Allah yake son zama cikinmu kowane rana ba, yadda yake so ya jagorce mu kuma ya nuna mana hanya, kuma yadda rayuwarmu zai iya zama da farin ciki da kuma kwarjini idan da gaske za mu zama cikin jagorar Ruhu Mai Tsarki sai mu fito daga warin kawunanmu. Daina ƙoƙarin fahimtar komai da komai.
Haka makonni da suka wuce, ban sake tunani kuma akan jan rigar ba. Makonni suka wuce kuma na yi kuskure, na fara yi ma Ruth addu'a kuma a wani wurin ajiye kayan.
To gani asali Allah ne ke saka Ruth a zuciyana, ba ni ba ne ke kawo batun, kuma ya yi hakan ne duk sa'an da na shiga wannan wurin ajiye kayan saboda akwai wani abu a ɗakin wanda
yake son bata, kuma ɗan wuri ne wanda nake ɗan saka kaya da safe. Tafiya wannan taron kuma, oh Allah ka albarkace Ruth. Yaya zan albarkace Ruth? To wawan tambaya daidai kuma. To yanzu na san an same ni. To wannan shine, wannan kawai lallai Allah ne.
Kun san har na ce ma Ubangiji.
Ka san yadda muke son hulɗa da Allah, na ce, ban ma saka ta ba tukuna, kuma abin da na yi tunani shine, ka san ban saye ta wa kaina ba. Na saye ma daidai da jikinta ne, ba nawa ba. Daman ba nawa ba ne tun farko. Amin.
Kuma shi yasa ban iya saka ta ba. Kuma na koyi wannan, sa'an da Allah ya ce mani in yi kyauta da abu kuma na aje, ba zan iya more shi ba bayan hakan. Babu ɗebiyewan hannu a kai domina bayan Allah ya ce mun sau ɗaya in bada, ni kuma na yi ƙoƙarin ajiyewa.
Zai zama sanadiyan hallaka gare ni duk sa'an da na gan shi. Haka i.
Daga baya na ba ma Ruth Ann rigar kuma. Bayan shekaru Ruth ta zo yin aiki akan ma'aikatanmu kuma ta yafa jan rigar kuma. Jan rigar ta zamanto labari a ma'aikatanmu da yanzu muka ajiye ta a ma'ajiyan kayan aiki
a ofishinmu.
A Ayuba Sura 1 ya ce,
mu zama masu aikata magana ba masu ji kawai ba.
Muna ruɗin kanmu ta wajen tunani da ke gaba da gaskiya. Babban matsala ne sa'an da muka ce, to na san ya kamata in yi haka amma.
Haba yanzu manne mani, na san bai kamata in yi hakan ba, amma.
Mu dai ɗauke shi abu mai sauƙi kamar to na san bai kamata in ci wannan ba amma.
Na san baka son taɓa wancan amma zan je wajen ko da yaya.
Na san bai kamata in sha kwalabe shida na pop kullum ba amma. Na san ya kamata in motsa jiki amma. Na san ya kamata in je in kwanta in yi bacci amma.
Ka san me muke asalin yi?
Kana cewa na san me Allah ke gaya mani.
Amma ga hujja na da kin yi. Amin.
Kuma sa'an da muka ƙaraso a nan.
Ban san abin da ke damun kaina ba, kai ba na jin daɗi. Allah, ina buƙatar abu al'ajabi, ina buƙatar wani ya zo ya mani addu'a. Ban dai fahimci abin da ya sa ba na jin daɗi ba.
To ba abu mai wuya ba ne sosai idan ka gano idan yanzu ne ka fara sauraron Allah.
Ba zan ma iya gaya maka yadda nake jin daɗi fiye da da ba saboda ina shiga barcin dare yanzu. Na yanke abubuwa da dama daga tsarin harka na, na koyi yadda ake ce a'a.
Ina so in taimaki mutane amma ba na so su kai ni ga hauka ba, zan so in zama da raguwar hankali.
Ba na son dukanku ku zama cikin lafiya kuma cikakku cikin kwarjini.
Kuma ina wani wajen rabi matacce saboda ban iya ce a'a ma wani ba.
Da ban mamaki abu kaɗan da za ka iya gyara a kai idan kawai ka saurari Ruhu Mai Tsarki.
Wannan zai kawo riba mai yawa a rayuwanka, ya kamata ka motsa zuwa mataki na gaba. Kar ka yi rayuwa cikin rikicewa, bai cancanta ga mai bi ba. Ɗaya daga cikin misalai da nake da su a wani littafin a kan ƙaramin ɗana Dan, wanda yanzu zai zama 33 a Disamba. Kuma oh wayo ni na ɓata lokaci mai yawa. Sa'an da ƙaramin ɗana yana ƙaramin yaro yana mamaki ko zai rayu. Ɗa ya tsani makaranta, bai so komai daga ciki ba. Ina nufin na yi murna sosai sa'an da yaron ya fito daga babban makaranta, kuma jami'a daban ba abin da za mu kuskura mu yi magana a kai ba ne. Saboda shi kawai bai so makaranta ba, bai so komai daga ciki ba. Ya sami matsala wajen koyo yadda aka saba.
To ka san me, na ɓata duk wannan lokacin saboda yanzu yau shine CEO na Joyce Meyer Ministries.
Haka za ka iya keɓewa kanka lokaci mai yawa ta wajen rashin damuwa akan ‘ya'yanka kuma kawai ka ce, Allah, ban san shirinka ba amma na yi imani da shi. Ina nufi ka san ina da ɗaya?
Ina da ɗiya ɗaya. Na yi tunani ta yaya wannan ‘yar za ta bar gida kuma ta rayu. Ba ta ma iya samo takalmanta da safe.
Me za ta yi idan babu ni? Kuma yanzu kana so ka sani abun ban dariya? Ita ce ɗaya daga cikin ‘ya'yana huɗu.
Wanda take zuwa duk aiki na ta kuma kula da ni ta kuma zo ta shirya ni domin tafiye-tafiye, ta tabbata na bar gari da duk kayayyakina a haɗe. Haka wanda ba ta iya kula da kanta ba yanzu take kula da ni.
Haba, akwai bege ga ‘ya'yanka. Kar ka ɓata lokacinka kana ƙoƙarin fahimtar duka abu kowane lokaci. Zuciya da ke cikin matsuwa da damuwa bai cancanta ba.
Ka san me yake daidai da mai ba da gaskiya? Kwanciyar hankali.
Wannan shi ne muhalli da ya cancanta, shi ne muhallin samaniya, shi ne muhallin da ya kamata mu yi rayuwa a ciki. Muhalli na ruhaniya shi ne zaman lafiyan da ya wuce fahimta. Me yasa za mu yi addu'a idan za mu ci gaba da damuwa? Babu tasiri, ɓata himma ne kawai. Idan za ka yi damuwa kar ka yi addu'a.
Sa'an da na yi koyaswa akan rashin damuwa,
Daga ƙarshe na iso inda na yi tunani, ka san Ubangiji, wannan kawai babu amfani in koyas akan rashin damuwa saboda mutane za su yi damuwa ko ta yaya.
Haka daga ƙarshe kawai na natsu
da Allah cikin nazari kuma na ce, yaushe mutane za su daina damuwa? Kuma ga abin da na koya.
Ina iya tsayewa a nan gaya maka cewa kar ka damu, amma ka san me za ka damu har sai a ƙarshe ka fahimci cewa
babu amfani. Baya taimakon damuwanka, baya maganta damuwanka.
Ina tunanin idan na yi tunani akan wannan na tsawon lokaci kuma na damu a kai na tsawon lokaci, zan iya fahimtar wani abu. Wannan ba zai yiwu ba. Wani lokaci nakan kawo kujera mai lilo, ban kawo ba wannan makon. Damuwa yana kamar lilo akan kujera mai lilo, yana baka aiki amma bai kai ka ko ina ba. A ƙarshen rana dai zaka ƙarasa a nan inda kake, kawai kana gaba da baya, gaba da baya, gaba da baya. Kuma haka zan iya cewa damuwa wani babban matsala ne sosai mai yawancin mutane. Haka ne. Ina taɓa yin damuwa, akwai wasu lokuta da nakan yi, amma ina gaya maka babu kamar yadda nake yi da. Ya raina, Allah ya kawo ni da nisa. Bana inda nake buƙata, amma godiya ga Allah bana inda nake da. Ina cin gaba. Kuma za ka iya isowa inda ba za ka damu ba.
Duk abin da za ka yi sa'an da kake damuwa shine kawai tunanin wani abu daban.
Je ka ka sa hankalinka akan abu mai kyau, kuma kawai
ka furta da ƙarfi, "Wannan ba zai taimake ni ba, ba zai yi min wani abu alheri ba."
Ba shi da amfani, ɓata lokaci ne kawai. Ku nawa ne kuka ba da gaskiya cewa kun fi tsuntsu daraja a gaban Allah? Ka gaskanta hakan, kana da daraja fiye da tsuntsu? Mun san abin da Matta 6 ya ce, dubi tsuntsayen.
Ba su damuwa, ba su a cikin matsala, ba su kula da komai, amma haka Allah ke ci gaba da ba su abinci. Kai baka fi tsuntsu daraja ba ne.
Godiya ga Allah.
Me yasa za ka ɓata lokaci kana damuwa akan abin da yake faruwa a rayuwanka yau?
Saboda gobe za ka samu sabon abu wanda za ka iya yin tunani.
Bari mu yi addu'a, mu ba da gaskiya sa'an da muke addu'a cewa Allah yana jin mu, kuma wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da suka taimaka min sosai. Gaskiya na iso inda na ba da gaskiya sa'an da nake addu'a cewa Allah yana jina, kuma zai yi abin da ya kamata a yi a kai cikin lokacinsa. Kuma idan ba lokacina ba ne, dole in yi murna da shi ko ta yaya, saboda fushina ba zai sa Allah ya yi sauri ba.
Haba mana.
Yanzu a nan na san me kake tunani, ba zan iya ba, kawai ba zan iya fiɗa shi daga kaina ba.
I, za ka iya yi tunani wani abu daban kawai. Kawai kar ka zauna a ɗaki mai duhu kai kaɗai.
Ina tsammanin wasu lokacai mukan ɗauki kwanaki kawai don yin tunani akan damuwoyinmu.
Oh Allah, taimake ni kar in damu. Allah, don Allah taimake ni kar in damu. Sa'an da Dave da ni muke da ƙarancin shekaru kuma duka yaranmu suna ƙanana kuma muke da wani irin
matsalar kuɗi, ba mu taɓa samun isasshen kuɗi ba.
Kai Dave zai je cikin ɗayan ɗaki ya ta wasa da yaran, za su na ta saka abu naɗe gashi a sumansa su yi ta tsalle sama da ƙasa.
Ni kuma ina kicin da takardun biyan kuɗi da na'urar lissafi. Sai in ta ƙirga komai, ƙirga komai, ƙirga komai, kuma duk sa'an da na ƙirga bai fitowa da wani abu alheri.
Ina nufi na san kafin in fara ba mu da isasshen kuɗi, muna buƙatar abin al'ajibi.
Amma duk sa'an da na kalle shi, fushi na ya karu, tsoro na sai ya karu, duk sa'an da na ƙirga sai matsi na ya karu.
Kuma sa'an nan yi fushi da Dave saboda yana more rayuwarsa. To yaya har za ka iya wasa kawai da yara kuma bayan muna da duka damuwoyin nan?
Ya kamata ka yi wani abu.
Yi wani abu. Sai ya ce, me kike so in yi? Mun yarda da Allah, mun fidda zakka, muna ƙauna Allah. Iya gwargwadon ƙarfinmu muna wa Allah biyayya. Zai kula da shi. To yaushe zai kula da shi kuma me zai yi?
Sa'an nan me za ka yi kafin nan kawai wasa da yaran?
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.